Abu na biyu da nake son ja hankalinmu a kai shine akan soyayyar manzon Allah da girmama shi da hidimtawa janibinsa da kula da lamarinsa. Da yawa za ka ji an ce su wane masoya annabi ne. Me yasa wa'insu gashi musulmi ne amma ba a kiransu da suna masoya annabi? Saboda kulawarsu da lamarin annabi ta yi ƙaranci. Shi yasa idan aka ce yau ana taron ko ana gayyatar masoya manzon Allah, za ka ga ba za ma su zo gurin ba domin sun san ba da su ake ba. Amma kuma in za ka yi musu adalci ba za ka ce musu maƙiya annabi ba. Domin babu wani musulmi a duniya da za a ce yana ƙin manzon Allah. A'a, sai dai sansa da annabin ne ya yi ƙaranci, bai kai yadda ake so a kai ba. Ko kuma girmamawa shi da annabi ta yi ƙaranci, bai kai yadda ake so a kai ba. Domin shi girmama annabi da san annabi mataki mataki ne. Akwai wanda ya kai yana mataki na farko, akwai wanda yana na biyu, akwai wanda ya kai ƙololuwa. To muna roƙon Allah ya sa mu kai ƙololuwa. Amma kullum idan muna magana san annabi, madubinmu na farko da za mu kalla su ne sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah suna girmama annabi matuƙar girmamawa. Bal girmama annabi ma kusan shine shi'arinsu. Sahabban annabi alaihi salatu wassalam, idan muka duba za mu ga rayuwarsu ta bambanta da irin rayuwarmu. Bari in ba da misalai. Idan annabi yana alwala, ya alƙali Iyad a cikin Ashafa ya ce sahabbai suna yin gaggawa wajen tare ruwan alwalar manzon Allah. Misali, annabi ya wanke fuska, to wannan ruwan da ya wanke fuska ba za su bari ya taɓa ƙasa ba, za su tare. Ya wanke hannu, ba za su bari ya taɓa ƙasa ba, za su tare. Ya wanke ƙafa, ba za su bari ruwan da ya wanke ƙafa ya taɓa ƙasa ba, za su tare. Ina fata ana ganewa. Me yasa ruwan da ya taɓa jikin annabi ya gangaro ƙasa ba za su bari ya zuba a ƙasa ba, za su tare shi? Saboda suna neman albarkan manzon Allah, domin sun san me albarka ne. To abin tambaya a nan shine, shin annabi ne ce su yi haka? Allah ne a Ƙur'ani ya ce ku dinga tare ruwan alwalan manzon Allah? Ba shi ba ne. A'a, sanin girma da daraja annabi ne ya sa musu haka. Zubair bin al-Awwam amma manzon Allah ƙaho. Annabi sallama bayan an zuƙe jinin da za a zubar, sai ba Zubair ce je ka zuba shi a guri mafi kyau. Da ya zagaya ba sai ya shanye jinin manzon Allah. Annabi ne ya ce sha? Allah ne ya ce ya sha? Me yasa ya sha? Ya san jinin manzon Allah ba irin sauran jina ne ba ne, suna neman albarkan manzon Allah. A cikin sabon manzon Allah akwai wanda annabi ya mishi kyautar wata sanda. Wannan sandar da ya riƙe ta, ya bar wasiya ya ce in ya mutu, in an mishi wanka, a sa mashi sandar a haɗa ta da jikinsa, fatarsa, sannan a sa mashi likkafani, sannan a je a binne shi. Annabi ne ce yayi? Ba shi ya ce yayi ba. Me yasa yayi? Sanin darajar manzon Allah da kuma sanin duk abin da ya fito daga hannun manzon Allah, wannan abin zai amfane shi a duniyar shi da lahirar shi. Daga cikin sabon manzon Allah akwai wanda ya sami farcen manzon Allah, akwai wanda ya samu gashin manzon Allah, ya ce in ya mutu a zuba su a bakin shi a rufe, a je a kai shi makabarta a sa shi a kabari da su. Annabi ne ce yayi? Shi ya sa kanshi. Me yasa ya sa kanshi hakan? Saboda ya tabbatar annabi mai albarka ne, yana neman kuma albarkan manzon Allah. To idan kana lissafa irin wayannan abubuwan da sahabbai suka yi, ba za su kirgu ba. Abu Sufyan bin Harb kafin ya musulunta, wata ran ya je Madina akan wata ƙabiya da ta faru. Da ya koma Maka, me yayi wa sahabbai shaida? Yake cewa na je na ga mulkin Kaisar, na ga mulkin Kisra, na ga mulkin ƙasashe da yawa. Sai ce amma ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadin ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Ban taɓa ganin wani mutum yana son wani ba irin yadda sahabban Annabi Muhammad suke son Annabi Muhammad. Shaidar da aka yi wa sahabbai shine son annabi. To sai muka ɗauko wa'incan abubuwan da na lissafa sahabbai suna yi ba tare da annabi ne ya ce su yi ko Allah ne ya ce su yi ba. To kai mahaukacin ina ne da kake jira sai annabi ya ce kai maulidi sannan za ka yi maulidi? Da kake son babarka, da kake son ɗanka, Shin a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah ya ce ku so iyayenku ko ku so ƴaƴanku? Amma muna son iyayenmu saboda mun san sun cancanci mu so su, kuma Allah ya ce mu musu biyayya. Muna son ƴaƴanmu saboda sun cancanci mu so su, saboda mu muka haife su, kuma muna son su girma, muna son mu kula da su zama mutane ke kamar da iyayenmu suka yi mana. Amma sai a san annabi ne kaɗai wani bagidaji ƙidahumi zai zo ya ce maka wai sai ka kawo aya da ta ce a so annabi? To ƴan uwa, ina son mu sani shi san annabi da girmama annabi da neman albarka annabi baya buƙatar aya, baya buƙatar hadisi. Matuƙar kai musulmi ne, kai har wanda ba musulmi ba suna girmama annabi, kai hatta dabbobi da tsuntsaye suna girmama manzon Allah. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, yana cewa jimada ta hazal kaunu tadari Muhammadan kazal hujum wal urb wal ajam min ba'd urbihi, ko haka baitin yake? Yake cewa kasantattu na halittan nan wanda suke sandararru kamar duwatsu kenan, sun san waye annabi kuma suna girmama shi. Dan haka ina ƙara jaddada mana cewa lalle mu so annabi da kyau, mu girmama annabi da kyau, sannan duk wani abu da ya shafi annabi girmama shi ake yi. Duk wani abu da ya shafi annabi girmama shi ake. Shi yasa zaka ga ana son sharifai jikokin annabi tun daga kan Sayyida Fatima al-Ma'suma, Az-Zahra al-Batul, macen da tafi kowace mace daraja a duniya kakaf ita ce Sayyida Fatima. Duk duniya kaka cire kowace, ita ce sayyidatu nisa'il alamin, ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban matan aljanna. Ita ce yar da tafi mahaifiyarta daraja da girma, na Khadija. Kun ga duk darajar Sayyida Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, wadda wata rana sai da Aisha take cewa ita duk cikin matan annabawa da take kishi kamar Sayyida Khadija. Me yasa take kishi? Kullum annabi ita yake ambato, yana faɗa alkhairinta. Sai wata ran take cewa, shin ya Rasulullah, Allah bai masanya maka wata tafi Khadija ba? Gani ka same ni budurwa kaza kaza kaza. Annabi ya ce bal, yake ƙara wannan magana. Shi magana manzo Allah ba maganar budurwa yake ba. Shi auren manzo Allah ba na sha'awa ba ne, ba na burgewa ba ne. Sai yake cewa har yanzu Allah bai bani wadda tafi Sayyida Khadija ba. Ta taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako. Ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Ta yi min kaza, ta yi min kaza. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam akwai lokacin da wata ƙawar na Khadija ta zo Madina, bargonsa ya cire ya shimfiɗa mata. Kai wani lokacin za a yanka dabba a gidan manzon Allah, zai ce a cire karfata a kaiwa ƙawar na Khadija saboda zumuncinta. Har bayan ta rasu, saboda soyayyar da yake mata yana kulawa da ita. Ke ba kya son ki zama haka? Ya kike da mijinki? Sai da Khadija ce wadda daga Rabbul Izzati ya turo Jibrilu ya ce ka gaya wa manzon Allah, ni Allah ina gaida na Khadija, kuma na mata alƙawarin wani gida a gidan aljanna wanda babu hayaniya a cikinsa. Ai duk gidan aljanna ba hayaniya, amma wani na musamman Allah ya mata. To kun ga wannan matsayi na Khadija, sai da Fadima ta fita. So sai da Fadima yar manzon Allah ce. Kuma annabi ce Fadimatu bid'atin minni yu'zini ma yuziha. Duk abin da yake cutar da Fadima ni ma yana cutar da ni. Tsoka ta ce. To kai mahaukacin ina ne sai an ce maka ka so Fadima? Sai an ce maka ka girmama Fadima? Ai mai girma ce, abar so ce, abin girmamawa ce. Allah ka ba mu albarkacinta. Haka sahabatu Rasulullahi su suka taimaki annabi. Wallazina hajaru ko wallazina awa wa nasaru, da wanda suka hijira da wanda suka taimaki manzon Allah mutanen Madina, dukkan su abin girmamawa ne. Ba wani sabi ƙwaya ɗaya da zaka ware ka ce ban da shi. Mu a tarbiyyar mu ta sufaye, duk idan da ya ga manzon Allah, to wannan mai idan abin girmamawa ne. Yau da a ce za mu ga kyanwa mage da ta zauna a gidan annabi, a ce wannan ga zuriyar jikokin jikokinta ne, wallahi wannan magen sai mun girmama ta, sai mun mata hidima. To balantana sharifai jikokin manzon Allah, balantana sahabban manzon Allah, mu a gurin masu girma ne. Me yasa muke girmama Madina ne? Ai saboda manzon Allah ne. Ba dan manzon Allah dan Madina ba ne ya zo a Madina, ya ruwan mu da Madina. Da sai mu zauna a nan duk ɗaya ne ko? Amma albarkan manzon Allah shi sa Madina tafi ko ina. Madinatu khairul khalqi Khairu makanin. Madinar fiyayyen halitta ita ce guri mafi daraja, mafi alkhairi a doron ƙasa baki ɗaya. Haka muna fata a girmama Annabi da kyau. Idan maulidi ya zo, a rinka ƙoƙarin ana yin hidiman maulidi. Kowace ta zauna a gidanta ta yi maulidinta bayan an yi na zawiya gaba ɗaya. Ba sai kin sha wahala ba. In kika samu naira 500 ɗinki yau, ita kenan kika mallaka ko? Siyo biskit na naira 500 ɗin nan. Tare 'ya'yanki ku zauna. Ku karanta diwani ko ku ishiriniya ko ku yaban Annabi da Hausa. Sai ki raba musu, ce ta Allah ka gani mun yi wannan don girmama Annabi ne. Shikenan magana ta ƙare. Ina fata ana ganewa. To muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana san Annabi, ya ƙara mana sanin girman Annabi, ya ƙara mana sanin daraja Annabi, ya ƙara mana haske a lamarin Annabi. Muna fata Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya maimaita mana wannan ziyarori da muke ko da yaushe. Albarka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zama gatan mu. Ko kuma muna roƙon Allah ya biya buƙatunku, ya ƙara muku zaman lafiya da mazajenku. Wadda take ita kaɗai a gurin mijinta, ai mata addu'a Allah ya ƙaro mata wata. Ai ƙaruwa ce. Da wannan dai addu'a na fahimci dai ba sa so a yi ta. Ina so kin addu'a wanda yake da ɗaya. Kun ga mata kamata ku ringa haɗa kuɗi kuna ba mazan ku gudunmawa su ƙaru. In ga sai aiki, dama aiki ya miki yawa ko? Sai a ɗan rage miki. Da Allah ya sa alkhairi. Abinda ba ku sani ba shi yawan mata ko? Kun san me yake kawo yawan mata? An gane? Kun san me yake kawo yawan mata? Arziki ne. Duk da kaga mata da yawa to akwai arziki a wajen. Shi yasa ga duk gidan malamai da gidan sarakuna da gidan masu mulki za ga akwai mata da yawa. Amma mutum da mata ɗaya kamar fitilar mashin? Ai kuma ya kamata ku yi mishi wa'azi ko? Sai ka ce mai gida dan Allah ka ɗan ƙaro min wata. Ga gudunmawa ta ko? To Allah ba ku zaman lafiya. Eh, shi kowa baya son kishiya fa, magana ta gaskiya. Eh, ki zauna da mijinki kaɗai kin fi jin daɗi ko? Saboda wasu matan gaskiya ba su da kirki. Dan ni ma da ina ganin bai kamata mata su dinga kishi ba, to sai ran nan wani aboki na ya aure wata mata. Da ta zo sai take son wasu ya kore ta gida. To kun ga dan Allah dan Annabi nan za ta so kishiya? Kina tare da ƴaƴanki a ce a fidda ke? To mata dai a ji tsoron Allah. Idan Allah ya sa kina da kishiya ku zauna lafiya. Kuma ki mata kyakkyawan mu'amala. Kishiya abokiyar zama ce, ba kishiya ba ce wadda za a ce a ba kyama. Annabi ya zauna da mata tara. Annabi Dawuda sai da ya mata 99. Shi kaɗai. 99. Yana an kai nawa nan yanzu? Eh. To annabawa suna yin mata da yawa, amma kun san me yasa suke mata da yawa? A dan sami 'ya'ya da yawa, sai al'umma su yawa. Sannan kuma dan su ja hankalin ƙabilu da yawa. Misali yanzu a ce ni ina da mata Bayarabiya. To da Yarbawa za su ringa so na. Za su shigo cikin addini na. Sai in je auro Bafulatana, Fulani za su so ni. Sai in je auro Bakatafiya, sai in je auro Banifiya. Ka gane? To haka annabawa suke yi. Za ga manzo Allah sallama duk matan shi kowace a dalilin aurenta sai kaga wani alkhairi. Yanzu misali sai da Juwairiya. Ina jin ita ce ko? A lokacin da annabi aka ya aure ta, a wajen yaƙi aka samo ta a cikin ganima. Kyakkyawa ce, ‘yar sarki ce. Aka raba ta aka ba wani sahabi. Shi kuma sahabin da ya ga kyanta da nasabarta, saboda girmamawa gare ta, sai ya ga a matsayinta na ‘yar sarki ta saba da jin daɗi da hutu. Shi kuma ga matsayin shi na talaka, yadda mace sai ta yi ice za ta dafa abinci, to in ya sa ta a gidan shi zai wahal da ita. Sai ya ce wannan mata ya kamata in ba wa manzon Allah ita. Kun ga me ya kawo haka? Girmamawa. Shi duk mutumin kirki yana girmama mace. Dama Annabi sallama ya ce ba mai girmama mace sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta mace sai mutumin banza. Da ya ba manzon Allah ita, shi kuma Annabi saboda karamci bai bata a matsayin baiwa ba, sai ‘yanta ta, sai ya maida ita matar shi. Ita kuma matar a can garinsu sai suka ji labarin wannan ‘yar sarkin da aka kama Maimakon a maida ita baiwa, to shugaban musulmin duniya ya maida ita matar shi, ya girmama ta. Babanta zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? To bayan ta musulunta, ta ji daɗin musulunci, sai sarkin ya taho gurin manzon Allah da kuɗi mai yawa. Ya ce, ya Rasulullahi, wannan ƴar tawa nake son, duk abin da kake buƙata na kuɗi zan baka, ka bani ita in koma da ita garinmu. Sai annabi ce a'a. Shi annabi ba baƙon zafi ba ne. Sai ce kirawo ta ku zauna, in tana son zama da kai ka tafi da baka, bana buƙatar komai, amma da sharaɗin in tana son zama da ni kuma za ka bar ta. Sai ce alhamdulillah, sai ji daɗi. A ya za a yi wannan gida, gidan da ba sarauta, ba mulki, ba kuɗi, ai dole ma ta bi shi, kuma gashi mahaifinta. Annabi saboda karamci sai ya ba su guri, ya koma gefe. Ta shigo ta gaisa da babanta, ta gaisa, kai sannu, kina nan ashe, kuna nan cikin rashin kuɗi, waye da waye? Sai ce ƙwarai kuwa. To dama na tambayi mai gidanki ne, ko ki zaɓe ni ko ki zaɓe shi. Ta ce baba, eh, Allah kiyaye in zaɓe ka, ni na zaɓi Annabi Muhammadu. Mahaifinta fa gashi sarki attajiri mai kuɗi, abin ya bashi mamaki, ya kaɗa raya, ya ce ina. To annabi ya girmama ta. Su kuma sahabbai, sauran ƴan uwanta ƴan garinsu da aka kakkamo aka mai da su bayi, jin cewa annabi ya aure ta, sai ga cewa to wa'annan ƴan garin gaba ɗaya sarkan manzon Allah ne, to dukan mu mun ƴanta su. Saboda haka da sarki ya ga an kama ƴan garinsu, maimakon a mai da su bayi bauta, an auri ƴar shi an girmama ta, kuma shugaban musulunci manzo Allah shi ya aure ta, sauran ƴan garin an ƴanta su, sai ce kai wannan addinin addinin Allah ne, sai ya musulunta. Da ya musulunta, sai ƴan garinsu suka ji labari sarki ya musulunta, su ma sai suka yi me? Sai suka musulunta. To yanzu wannan auren na Juwairiya da manzon Allah ya yi bai ba da natija ba, bai zama sila ta da'awa kiran bayi zuwa ga Allah ba? To duka auren manzon Allah kowanne in ka ɗauka za ga haka ne. Ba irin auren da wasu mazan suke ba ne kawai na ga wance ina sha'awar ta burge ni. Akwai hikima. Da haka yawan tara mata ba ana shi ne kawai dan a ga yawan su ba, ko a tara su ko a ji daɗi ko a'a. Ana son a aure, a hayayyafa, a samu yara, a musu tarbiyya. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Allah ya biya dukkan buƙatunmu. Da wannan ƴan kalmomi nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi.